Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna zamanin kamar na ce muku zaman yau zai yi tsawo ko? Kamar yadda aka saba. Zai iya kai awa 7 ko 8, amma na muku alkawarin takaita shi. In Allah ya yarda za mu takaita din. Amma duk da haka dai a dan daure. Kamar mun yi wurin awa 4 yanzu. Mun tsaya inda muke bayanin cewa NIMN sun tafi ne zuwa ga cewa a taɓa su, a kashe su a mutu, ko a taɓa su ma kawai a mutu, kamar duka ɗaya ne. Kuma kamar ita fikiran asalinta ta taho ne daga shugaban su da Sheikh Zakzaki, kuma kamar sun yi imani da ita sun tafi a kanta. To shine muka ce kai ya kamata ka shagaltu da kanka, ka lizimci kanka, kuma ka fahimta akan cewa wannan lizimta kai ɗin ita ce hanya zuwa ga Allah, sannan kuma ita ce shari'a, ita ce kuma za ta kai ka ya zuwa ga rabauta ta hakika, ta arziki na hakika. Alaikum anfusakum, ku lizimci kawukanku, ku rabu da su, ku rabu da kowa, ku rabu da komi, ku nemi yarda Allah, ku nemi haɗuwa mai kyau da Allah, ku nemi shiriya ta Allah subhanahu wa ta'ala din. Yanzu na kawo wurin da nake so in yi in tattauna akan Trump. Lokacin da nake magana da Allah, ku dinga kwatanta abin da nake faɗi da IMN, saboda ku ga alaƙa tsakanin abin da nake faɗi da shi zaman da muke yi din. An lura sosai? Trump da Trumpism da Trumpists, wato Trump da Trumpanci da Trumpawa. Wayanda suka yi kama da Zakzaki da Zakzakis, ko kuma Zakzaki da Zakzakism da Zakzakis, Zakzaki da Zakzakanci da Zakzakawa, ba zazzagawa ba fa, ko zazzaganci. Wani zai iya zuwa ya canza man ya magudawa maganganu. Zakzakanci na ce, ba zazzakanci ba, ba zazzaganci ba, zakzakawa ba zazzagawa ba. Da kuma Fir'aun da Fir'aunism da Fir'aunis, ko kuma Pharaoh da Pharaonism da Pharaonis, Fir'aun da Fir'aunanci da Fir'aunawa. Kun san yanzu an riga an rantsar da sabon shugaban ƙasa a Amerika ko? Abubuwa da yawa da muka yi hasashensu kamar sun zo sun shuɗe, sun wuce, sun zartu, sun tabbata, sun haƙaƙu. Ko? Haka ne? Inda muna cikin jama'a su ne, kila da sun ce mana waliyai, ko? Kila da sun ce, ai shi waliyi ne. Amma ba za su ce ba ko? Ko za su ce? Ba wai ina so su ce ni waliyin ba ne, abadan, abadan, bai da muhimmanci. Ban yi da'awa ba, abubuwan da nake faɗi ba abubuwa ne wanda suke zuwa wai akan asasin ko wahayi ko ilham ko shahada ko shuhud. La, ababe ne wanda suke zuwa kan lissafe-lissafe da tsinkaya Da hasashe da tajribobi, gogayya, da kuma duba abin da zai iya faruwa a gaba akan asasin waɗancan ababen da na faɗi. Ban taɓa da wani dama haka ba cewa abubuwan da nake faɗi suna ɓuɓɓugowa ne daga walittaka. Abadan, abadan, abadan. Tajribobi ne da bincike da mai da hankali akan abubuwa da sanin tarihi da sanin muyul da ragabat da afkar da ire-iren wayan abubuwan na mutane. Dama ban yi da'awa ba. So ko sun ce ko ba su ce ba, dama su suke gaya maka kansu waliyai. Amma tabbas da ni su ne, da sun ce man wali, ko ba su ce man wali ba, ke da sun ce man wulai, wali musakkar. To ko dan wulai din ma ina tsammanin ba za su ce ba, balle cikakken wali. Ko mala? Wannan ya rage nasu. Amma dai hakika hakika ce, kasanan suna kallo a gabansu. Akwai fuskoki masu yawa na kamanceceniya tsakanin su. Trump wani mutum ne wanda ya fallasa Amerika, ya kuma fallasa dimokradiyyarta da da'awarta ta ‘yanci da daidaito. Da balaga a siyasa. Dama dimokuraɗiyya duk da yake it is contested as a concept, but it has not been scrutinized sai yanzu. Trump ya ba da dama ya zama an yi scrutinizing din democracy, musamman American democracy. Abinda nake nufi shine duk da yake demokradiyya a matsayin nazariya ta siyasa ba a karɓe ta ba 100%, saboda akwai wasu makarantu na nazariya na siyasa a cikin duniya kamar shiyu'iyya misali. An lura? Gurguzu da kwaminisanci. Akwai nazariyar addini, a cikin addinin kuma akwai nazariyar addinin musulunci. So it is contested. Ba a sallama mata ga baki ɗaya ba, amma ba a yi mata jarabawa aka gwada ta, aka girgiza ta, aka tankaɗe ta ba, aka rairaye, sai albarkacin Trump. Kun gane abin da nake nufi? Shi wannan bahasin zai iya ɗaukan awoyi, sa'o'i masu yawa. So ina jin tsoro, ina yi amma ina makaina linzami. Kuma alal hakika shi Trump akan kanshi ba wai ya fita daban ne ya kaɗaita ya zama shi kaɗai a ra'ayoyin shi da abin da ya yi imani da su, da ya imani da shi, in akwai abin kuma akwai dan za mu faɗi, da kuma hanyoyin da ya bi ba. Shi Trump abin da ya yi kawai shi ne ya yi amfani da dama. Because saboda Trump opportunist ne da kuma instrumentalist. Mutum ne mai yin amfani da dama da kuma yin amfani da mutane a matsayin kayana yake. Amma in ba haka ba, abubuwan da Trump ya tayar a cikin al'umma Amerika da ma al'ummar duniya akwai su tuntuni. Shi fito da su ya yi, Sannan kuma ya yi amfani da yanayi domin ya cimma manufofin shi na ƙashin kanshi. Komi yana kewaye ne da Trump, kuma zai iya yin amfani da komi a matsayin makami ko kayan aiki don bunƙasa Trump. Ba dole sai ya yi imani da abin ba. Wannan kila yana iya zama bambanci guda ɗaya tsakanin Trumpism da Zakzakism. Kana iya cewa su sun yi imani da abin da suke da'awa, ko da yake ba dole ya zama sun yi imanin ba su ma in aka yi tahqiq sosai. Kun gane abin da nake nufi? Amma akalla kila zaka iya ba su cewa akalla wasu daga cikinsu, kamar yadda wasu daga cikin Trumpawa sun yi imani da Trumpism, amma shi Trump bai imani da Trumpism ba, da wasu daga cikin makaraban shi ba su yi ba. Su suna amfani da mutane ne a matsayin kayan aiki. To amma a IMN kila kana iya cewa su, eh haka ne, su ma wasu daga cikinsu sun yi imani da IMNanci, amma ba dukansu ga baki ɗaya ba. Shugabansu ɗin ba mu sani ba, saboda wasu daga cikin maganganun shi suna yin karo da juna, wasu daga cikin mabadi ɗin shi da principles ɗin shi suna yin karo da juna, ko kuma kana iya cewa ba karo da juna ba ne, sabunta ce a cikin ra'ayi, ba mu sani ba shi ba. Wannan su ma bahasosi ne wanda ya kamata a bincike a kansu. Ya kamata a samu masana na tarihi su yi bincike a kan wannan, cewa ci gaba ce da bunƙasa da sabunta a cikin ra'ayi suke samun shi, ko a'a rashin imani ne da ra'ayo da abin da yake ginuwa a kai, yake nuna cewa ya ginuwa kansu. Saboda sabunta ra'ayi ko canza ra'ayi akan kanshi shi ba laifi ba ne. Ka tashi daga abin da yake mai kyau zuwa abin da ya fi kyau, ko abin da yake mara kyau zuwa abin da yake mai kyau, akan kanshi wannan ba yana ma da kyau. Amma ya zama yaudara kake yi, ko kuma baka yi imani dama da abin da kake faɗi ba, amma kake faɗin shi ɗin, to shi wannan akan kanshi bai da kyau. So waɗannan fagage ne na darasi da bincike. Al'umma Amerika al'umma ce da take cikin ruɗu da ruɗani da shubuhohi masu yawan gasken gaske da kuma wahalhalu na rayuwa da zamantakewa. Wannan kuma an yi shekaru gwammai a cikin haka. Kun gane abin da nake nufi? Decades a cikin matsaloli masu yawa, sun shiga cikin recession, rukushewa da kuma bayan tattalin arziki. Kuma dama rayuwa ce wadda ake ta duniya ta tattalin arziki. Akwai matsaloli masu yawa a cikin Amerika. Sannan akwai ƙarancin albashi ga waɗanda suke yin aiki, kamar ko ina a duniya. Kamar yadda yake a Najeriya albashi baya isan ma'aikata, haka yake a ko'ina a duniya har da Amerika. Kuma rashin isan albashin fiye da yadda kuke tsammani ne. Musamman saboda a Amerika kowa shi kaɗai ne, saboda jari hujja ce, ba wani wanda zai baka kushin matashi, ba wani matashi, kowa da kanshi ne. In baka da lafiya ba za ka je ma'aikatar ka ce baka da lafiya ba, ko ka zo aiki ka samu albashinka na wannan ranar, ko ka ki zuwa aiki ka rasa albashinka na wannan ranar. Rashin lafiya ba uzuri ba ce. Shi kanshi tsarin kula, tsarin lafiya ma na America na kuɗi ne, na taɓa gaya muku ada. Al'umma ce wadda take bata da tausayi, kowa ga kanshi ne. Ga ta kuma tana cikin ɗimbin bashi, wato ba ɗaiɗaiku ba, banda ɗaiɗaikun al'ummar Amerikan gabaki ɗayanta tana cikin ɗimbin bashi. Bashinta ya wuce dala tiriliyan 20. Yanzu haka Biden da ya zama shugaban ƙasa yana so ya kawo relief package na dala tiriliyan 1 da biliyan 900.
Kuɗin ba akwai ba ne. Yanzu haka ana nan ana kikika ga Congress, zan zo kan shi. Ba dole kan batun bashin ba, yana zan zo Congress nan America. To abin da suke cewa shine duk da yake bashi za a yi a samu wannan tiriliyan 1.9 din, amma gara a ci bashin a ƙara akan bashin da ake da shi dama, akan a ki ciyo bashin, saboda illar cin bashin da rabawa mutane kuɗaɗen da aka karɓo daga bashi din ta fi akan illar karɓo bashin da raba masu ko da na wata ɗaya wata biyu ne. Kun gane abin da nake nufi? Shine kamar abin da ake a Najeriya, ba kuɗi. To yanzu dole abu ɗayan biyu ne, ba kuɗi ko dai a zauna ba za a yi komi ba, ko a ciyo bashi domin a yi komi. Kun gane? Tunanin ɗaya ne, saboda masanan tattalin arzikin da suke ba da shawara a duniyan ɗaya ne. Yanzu ba ina ƙayyama ita nazariyan ba ne akan tana da kyau ko ba ta da kyau a Najeriya ko a Amerika. Ina muku riwayan waƙiyi ne. Kun gane ni sosai? Cewa tana da basussuka masu yawan gasken gaske. Akwai lokacin da Hillary Clinton take cewa muna karɓo bashi daga China da mu biya Saudi Arabia. Kun gane ni? To akwai basussuka da suka yi nauyi da katutu da kaka gida a wuyayen al'umma Amerikawa. Sannan banda haka uwa uba akwai abin da ake ce ma systemic racism, wariyar launin fata da take tafi gudana a cikin tsarin zamantakewa Amerika din. Ba wai wane yana da wariya wane, a'a, tsarin American gabaki ɗayan shi an gina shi ne akan racism. It is systemic. Saboda haka ce wai Biden ba racist ba ne, Trump racist ne, yana nufin baka ma san abin da ake nufi da racism a cikin America ba kenan. Kun gane? Ka ce Trump dan wariya ne, Biden ba dan wariya ba ne, alhalin su dukansu biyu farare ne. To abin da yake nufi shine kai baka san abin da ake nufi da wariyar launin fata a cikin America ba. Kun fahimce ni sosai? Kun fahimce ni? Systemic racism. Sannan banda haka akwai aƙidu, akwai abin da ake ce ma Zionism, wanda Zionism, sahayoniyanci, yana da kyau sosai ka bambanta shi da Judaism, wato Yahudanci. Zionism shi haraka ce ta siyasa wadda ga baki ɗayanta ta zubu ne akan samar da ƙasa ma Yahudawa a Falastinu. Kun gane ni? Amma wani lokaci ana yin amfani da addini, wato Yahudanci, a wurin kafa hujja da inganta wannan haraka ta siyasa din. Shi yasa ake ganin kaman kowane Bayahude ba sahayoniye ne, alhalin ƙarya ne. An yi ana yin wasu, wato ba wasu ba, dukkan sahayoniyawa sukan iya yin amfani da Yahudanci domin sanya asasi na inganci ga haraka ɗinsu ta neman ƙasa ma Yahuda a Falastinu. Kun ji ni sosai? Amma Yahudanci shi addini ne. Akan wannan asasi, duk wanda ya yarda da fikira ɗin yin haraka domin kafa ƙasa ma Yahudawa a Falastinu, Isra'il a Falastinu, to shi ba sahiyoniye ne, ko ba Yahude ne ko ba ba Yahude ba ne. Kun gane ni sosai? Ko ba Yahude ne ko ba ba Yahude ba ne, shi menene? Ba sahayoniye. To wayannan sahayoniyawa ɗin sai suka ruɗe kwakwalen mutane, suka daidaita tsakanin sahayoniyanci da Yahudanci.
Sai kuma suka ce zargin sahayoniyanci zargin Yahudanci ne. Inda suka tafi mataki na gaba kenan. Cewa anti-Zionism anti-Semitism ne. Saboda haka idan kana gaba da kafa ƙasa ma Yahudawa a Palestine, kai anti-Zionist ne hakikatan, amma sai a ce kuma a lokaci guda kuma kai anti-Semite ne. Alhalin su kansu Falastinawan in aka duba sosai aka yalwata ma'ana Semites ne su ma, asalinsu ɗaya. Larabawan da Yahudan asalinsu ɗaya. Kun gane abin da nake nufi? Semites ne. In fact, akwai Zionist masu yawan gasken gaske da ba Semites ba ne. Sannan akwai waɗanda ba Yahudawa ba da suka karɓi addinin Yahudanci suka zama Yahudawa. Kun gane? Bature akwai waɗanda waɗannan su manya-manyan matsala ne ga Falastinawa da kuma Zionism da komi da komi ma. Kuma yawanci su suka fi ƙarfi ma. Wanda suke su asalinsu ba Yahudawa ba ne, amma sun karɓi addinin Yahudanci sannan kuma sun shiga cikin sahayoniyanci, in kun gane abin da nake nufi. Su wayannan ɗin su ba Semites ba ne, alhalin Larabawan Falastinu Semites ne, amma sun fi Larabawan Falastinu haƙƙi akan ƙasashen Falastinu. Kun gane abin da nake nufi? Ba ku gane ni ba ko? Kuna gane ni? Kuna gane ni sosai? Good. Me yake alaka tsakanin wannan da Trump? Alaka ita ce cewa shi Trump ya yi amfani da Zionists, Christian Zionists, domin cimma manufofin shi na siyasa. Alhalin shi bai damu da Kiristanci ba, bai damu da Yahudanci ba, bai damu da Zionism ba ma. Abin da ya damu Trump shine me? Shine me? Kuɗi? Abin da ya damu Trump shine me? Shine Trump. Ba ku ji ni ba kenan da zu. Abin da ya damu Trump shine me? Shine Trump. Duk abin da Trump zai iya takawa domin ya je wurin Trump zai taka shi. Zai bi ta kanshi. Zai amfani da shi a matsayin tsani. Kun gane ni? Ba ruwan shi da addini. Amma ya yi amfani da Christian Zionist wanda suke cikin Republican Party, wanda muka ce da yawa daga cikinsu jahilai ne, ƙauyawa. In kuka fahimci ma'anar jahilci da ƙauyanci, ba ina nufin mutumin da yake ƙauye ba, ina nufin mutumin da yake bai waye ba. Wannan ban san ko sau nawa na faɗe shi ba. Kun gane ni? Amma akwai abu ɗaya wanda yake Trump shine shi. Shi ɗan wariyar launin fata ne, white supremacist ne, amma ba dole ya zama ya damu da addini ba, amma zai iya amfani da wawan da ya damu da addini domin ya cimma manufar shi. Akwai alaka da IMN? Akwai alaka? Saboda su waɗanda suka damu da addini ɗin, waɗanda suke wawaye jahilai ɗin, sun yi imani da abin da suke a kai. Suna ma kallon Trump a matsayin wani wanda Allah ya aiko. Kun gane ni? Suna kallon Trump a matsayin wani wanda Allah subhanahu wataala ya aiko domin ya yaƙi miyagu. Zan zo kan wannan. So su sun yi imani, su ɗin, su mabiya. Sun ɗauka cewa Allah ta'ala ya aiko Trump domin ya yi draining ɗin swamp. Ya zo ne to drain the swamp. Ya zo ne ya tsotse kwata. A Hausa ta gaske, literally. Me Trump ya zo yi, literally da kuma metaphorically. Trump me ya zo yi? Trump ya zo ne ya tsotse kwata. Me ma'anar tsotse kwata? Cire datti? Cire datti kawai? Na'am? Na'am? Kwashe arziki? La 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 kwata kwata datti datti da gaske. Trump ya zo ne ya zama gaba ɗaya kwata ya kafe ta, ta koma ƙashar, ta koma mai ba datti a cikinta. Draining. Me ma'anar draining da Hausa? Tsotsewa. Haka Trumpawa suka yi imani. Tsarkakakke ne, tsaftatacce, wanda aka aiko shi ya zo Washington domin ya draining ɗin swamp.
Saboda haka da yawa daga cikin Trump ba su taba imanin cewa za a miƙa mulki ga wani wanda ba Trump ba. Ku riƙe wannan sosai. Kun ji ni sosai? Saboda haka miƙa mulki da aka yi ga Biden yanzu, kuma suka murje idanunsu suka ga cewa da gaske ba mafarki suke ba, reality ne, ya sa da yawa daga cikin su cikin confusion, wato rudani. Ya yi gama da Yemen? Ya Mahdi, ya Hussein, ya Sadiq, ya Ali, ya Allah. Kun gane abin da nake nufi? Ba ku gane ni ba ko? Ku gane ni ba. Trump racist ne, white supremacist ne, wannan tabbas gaskiya ne. Za ka ba shi wannan. Kuma movement ɗin white supremacists irin Trump ba wai a America kawai yake yin tashe ba yanzu a cikin duniyar nan, har a yammacin Turai. Su ne Yellow Vests a France, su ne Brexiteers a Ingila. Kun lura? Su ne fascists irin su Le Pen a Faransa ɗin, su ne a ƙasashe da yawa a cikin Turai. Wayanda suke ganin cewa Turai da Amerika na Turawa ne, Turawa muke farar fata, suna da aƙidar da ake ce ma WASP. Na taɓa gaya muku wannan, na tabbata kila aƙalla sau ɗaya, amma na san kila ya fi sau ɗaya. White Anglo-Saxon Protestant. WASP. White Anglo-Saxon Protestant. Farar fata dole ya zama, sannan ya zama daga jinsin Turai, farar fata daga jinsin Turai Anglo-Saxon, sannan addinin shi ya zama na Kirista amma Protestant. Saboda haka yanzu Biden ya faɗi siffa ta ƙarshe, saboda shi Catholic ne, white ne, Anglo-Saxon ne, amma Catholic. Ku dinga bi na sosai fa, wannan ba kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba ne malumatin. Kuma shi Biden shine kawai Catholic na biyu da ya taɓa zama shugaba a America. Na farkonsu shine Kennedy a 1960. Ba a taɓa samun Catholic ya zama shugaban America ba sai wayannan su biyun. Ɗaya a 1960, ɗaya bayan shekara 60 yanzu wato. Kun gane ne? So, Trumpism wani irin abu ne, wata irin fikira ce da take ba a America kawai take ba. Saboda haka shi Trump ya yi riding on the back of wannan white supremacy, ko ba lura ba, wannan white supremacist ideology din, da kuma me, da kuma me, da kuma wawayen evangelicals wanda suka cika Republican Party. In na ci gaba da yin wannan magana ba zan samu lokacin da zan tsaya ba. In na ci gaba da bayani akan kana son ta bubbuda muku, bubbuda muku, bubbuda muku. Kun gane abin da nake nufi? Trump akan wannan asasin sai ya ga platform ɗin da ya kamata ya amfani da shi, dandalin da ya kamata ya amfani da shi domin haƙaƙar da aƙidar shi ta white supremacy, shine dandalin Republican Party, saboda ya gansu wawaye ne, gullible, za su iya karɓan komai aka gaya masu, musamman ka tabbatar da abin da tufafin addini. Ya yi kama da Yemen? Saboda haka sai Trump ya shiga Republican Party, ba dan cewa shi ya imani da Republican Party ko shi ɗan jam'iyyar ba ne. Sai ya maida ta daga jam'iyya ta koma haraka. The Republican Party is no longer a party but a movement. Ka sa hutut masu yawa a wannan jublar da na fari. Jam'iyyar Republican a America a yau ba jam'iyya ba ce, haraka ce.
Ya maida ta zama haraka. Shugaban haraka ɗin shine Trump. Shi yasa suke mashi biyayya da ta wuce tsanani da za ka yi ma biyayya jam'iyya. Suna mashi biyayya ne a matsayin ramzi, a matsayin uswa, a matsayin kuduwa, a matsayin jagora, a matsayin samfuri, abin kwaikwayo wanda ya waje ba ya mashi ta'a. Kun gane ne? Sannan yana da hula. Trumpism na da hula. Ita ce wannan pick-up ɗin ja. Kuna ji na sosai? Wani ya taso yana so ya ɗauke ba komi ko in ci gaba? Me na ce daga ƙarshe? Me na ce? Kun gani na ce yana da hula. Me na ce? Kun ji wannan abin da na faɗi? Ba ku ji ba saboda wani ya ɗan gitta ko? Trumpism na da me? Ya yi kama? Kuna ganin kamanceceniya? Kamar ka ce hular bara'a ko hular kwankwasiya. Kun gane abin da nake nufi sosai? Hular Trump ja ce. P, Pika. Duk inda ya je a rally, ka dinga neman wannan hular. Ya fara tabbatar man. Sannan Trump na da aƙida. Ya yi kama? Ya yi kama, kuna jin abin da nake? Trump yana da sunan aƙida ɗin shi MAGA. Me na ce sunan aƙidar shi? Shi ne Make America Great Again. A hular Trump, a hular shi, hular movement, hular haraka ɗin Trump, me za ka ga an sa? MAGA. Make America Great Again. Abin da yake nufi da Make America Great Again shine wannan white supremacist ideology din. Wariya. Duk wanda ba fari ba ne, ba mutum ba ne. Kuma akan wannan ya tafiyar da gwamnatin shi, wannan ta ba babu. Kun gane ne? To akan wannan asasin kowane makami zai iya yin amfani da shi. Ya yi amfani da su white supremacists, ya yi amfani da masu gun lobby, masu kamun kafa na mallakan bindigogi, sannan ya yi amfani da evangelicals, ya yi amfani da duk wanda zai iya yin amfani da shi domin ya haƙaƙar da manufar shi ta ƙashin kanshi. Kun gane ne? Sannan Trump bai yi imani da kowace ƙa'ida daga cikin ƙa'idoji, kowace doka daga cikin dokoki, ko ma tsarin mulkin Amerika ba. Akwai kama? Ba za ku bani ansa ba? Trump ya zo ne neman zaɓe 2015 a matsayin outsider, anti-establishment. A American English ce anti-establishment. A matsayin wanda ya fito daga waje, daga wajen me? Eh? Daga wajen me? Daga wajen tsari. Bai yarda da tsari ba. A matsayin anti-establishment wanda yake yana adawa da tsari din. Saɓanin Clean Hillary, wadda take ita cewa insider, conservative, pro-establishment ko kuma ma establishment ga baki ɗayan shi. Kun gane? A haka aka yi yaƙin zaɓe a America 2015, 2016. Kuna ji na? Mutanen America sun kalli Hillary a matsayin ba wani abu sabo, ci gaba da abin da aka saba. Kun gane ni? Abin da aka saba ci gaba da shi, tsari, Washington, wane ne, wane ne. Obama saboda shi bakin mutum ne. Shi ma akwai wasu wuraren da ya kaba da Trump, yana cewa wai change doesn't come from Washington, change comes to Washington. Canji baya zuwa daga Washington, canji na zuwa ne Washington. Wato Washington ta riga ta zauna ita 'yar ra'ayin rikauce. Washington yana nufin gwamnati. Me yake nufi da Washington? Kamar ka ce Abuja.
Kun lura? Washington a nan wurin na nufin yana nufin cibiyar gwamnati. Obama yakan ce canji baya zuwa daga Washington, wato ba za ka yi tsammanin wani canji ba daga Washington, sai dai ka ɗauko canji daga wajen Washington ka yi mai ka zo ka dankara shi akan Washington. Da haka ya kamfen ɗin shi a 2008 da slogan ɗin "Yes we can", da canji, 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 change, change, change. Kun lura? Da yake bakin mutum ne, har a lokacin Michelle ta yi wani subul da baka lokacin da mijinta ya zama officially ɗan takara na Democratic Party a 2008. Wannan kalmar officially da na faɗi, ya jama'a, ta bani dama yau, ku yi haƙuri. Kalmar da na ce officially ta bani dama yau in ce maku na daɗe na kasa in san yadda zan tarjama officially da Hausa. Amma a yau da na faɗi wannan magana ɗin nan, na yanke akan cewa ma'anar officially da Hausa a wurina ita ce a fili, a bayyane. Idan ka mai da abu official, ba yana nufin ka mai da shi hukuma ba ne. BBC ne suke cewa officially shine a hukumance. Mutum abu zai iya zama official ba tare da ya taho daga hukuma ba. BBC ke da ta ji an ce office, ta ji an ce official, ko ba lura ba? Sai in aka ce abu is official, sai su ce me? Muna magana da wani wanda masanin turanci sosan gasken gaske nan, sai nake ce mashi ni na rasa yadda zan yi faɗi kalmar official da Hausa, saboda abin da kai making din shi official shine abin da kai making din shi public, ko a turancen ma abin da ya zama al'umma ta sani, ka sanar ba al'umma, shine ake nufi da official. Amma a Hausa na kasa in sani. Sai nake ce mishi saboda a turanci kana iya cewa "It is official, Michael Jackson is dead." Kun gani? Ya zama official cewa yanzu ba jita-jita ba ne, ba a ɓoye yake ba, Michael ya mutu. Yana nufin hukuma ta faɗi kenan? Me yake nufi da ya zama official? Ya fito fili, ko ba lura ba? Ya fito fili, abin da ake nufi kenan. Ka yarda ne da ka tashi? Na? To, a lokacin da aka declaring ɗin Obama a matsayin official, ba ya zama ba presumptive candidate ba, ya zama official candidate. Lokacin ma da ya fara takara, sai Michelle ta ce wannan shine lokaci da farko da ta fara jin sika akan cewa ita 'yar Amerika ce. Wato, me take nufi kenan? Duk shekarunta kafin wannan lokacin ba ta yi imani da Amerika ba sai yanzu. Kun gane? Saboda ita baka ce, ta fi ma Obama zama baki. Saboda Obama mahaifin shi daga Kenya yake. Amma ita da gaske ita ta gangaro ne daga ainihin bayi din da gaske. Shi yasa Obama ke da matsala, suna cewa gashi jikin shi fari, amma shi ya fi baƙaƙe, amma farin shi bai isa ba. Kun gane ni? Lighter than blacks but not light enough. Whiter than blacks but not white enough. Yana da crisis na identity. Shi ma ban son shiga cikin wannan. Kuna ji yadda abubuwa suke da sha'o'i suke ta. Saboda haka a matsayin shi na baki, Obama nake so in ce shi ma yana da irin wannan ideas san wani lokaci na irin na Trump, amma na Trumpawa, irin na Trump, wato na ainihin white supremacists, shi wannan yana da tsanani sosai. Akan wannan asasin Trump ya zo a matsayin anti-establishment, a matsayin outsider. Saboda haka America suka kwatanta shi da Hillary, duk da yake ba wani bambanci tsakanin su. Muka ce bambanci tsakanin su shine bambanci tsakanin shaidan da Iblis. Haka muka ce? Tsakanin devil da Satan, tsakanin Satan da devil. To amma sai suka gan shi a matsayin wani mutumin da yake outsider, anti-establishment. Saboda haka sai suka zaɓe shi da wasu dalilai kuma da suka sanya. Kuma da yawa daga cikin wayanda suka zaɓe shi din su ne dai wayannan evangelicals ko a lokacin ma. Kuma ya biya musu bukatu tunda suna da adadi.
Wanda za su iya kada ƙuri'a da shi, duk da yake shi bai imani da su ba. Na ce maku ya yi aiki da ya amfani da su ne. Asalin shi ba evangelical ba ne, menene? Supremacist ne. Ku dinga tantancewa. To kun ga as an outsider ya zo ko ya zama shugaban kasa ko kuna bina a matsayin anti-establishment outsider. Saboda haka bai yi imani da kowane abu da yake establishment ba, zai iya bi ta kowace hanya domin ya cimma manufar shi. Ita kuma hanyar hadda establishment din. Wato inda dokoki da ƙa'idoji da tsarin mulki suka dace da san ran Trump, zai bi wannan. Kun gane? Kawan ba ku misali a zaɓe. Ya shiga zaɓe ko? Ba yana nufin ya yi imani da dokokin zaɓe ba ne. Idan dokokin zaɓe suka sa ya cimma manufan shi, wato ya zama shugaban ƙasa, to daidai ne dokokin zaɓen. Ba dan daidai ne ba fa. Kun gane ni? Ba dan daidai ba ne a asali a inda shi, sai dan me? Dan sun zama wasila. Amma idan dokokin zaɓe suka ce ya faɗi, to menene? Dama sun koma asalinsu, a guda ta koma gidanta na? Sun koma asalinsu, shine ba daidai ba. Kun gane? Kar ku ga Trump ya karɓi wata doka ku yi tsammanin wai ta inganta a wurin shi. Me ta yi? Me yasa ya karɓa? Na'am? Wasila ce ya zuwa kafin da yake so. Duk abin da yake ba daidai ba ne. Duk abin da yake daidai ne kai. Idan ya saba ma ra'ayin Trump ba daidai ba ne. Kuma duk abin da yake ba daidai ba, in zai iya yin amfani da shi ya kai zuwa ga manufar shi, to zai yi amfani da shi na farko kenan, na biyu kuma daidai ne. Kun gane? Akwai kama? Ba za ku bani ansa ba. Akwai kama? Saboda haka Trump zai iya yin amfani da juyin mulki na soja domin ya zama shugaban kasa. Kun ji ni sosai? Wanda ya so ya yi. Zan zo daidai wurin. Trump zai iya yin amfani da juyin mulki ya ruguza dimokuraɗiyya. In dai wannan zai sa ya zama mai shugaban kasa. Lokacin da mutanen China suka rubuta a cikin tsarin mulkinsu, suka rubuta sunan shugaban China na yanzu kamar yadda aka rubuta sunan Mao Zedong, aka ce mishi kuma shine shugaban kasa har sai ya mutu, sai ce kai, ina ma dai a nan America za a ce man nima haka ne. Yanzu kun yarda da ni? Ka ce me? Imperialist. Ban san inda zan tsaya ba. Kun lura yi. To wannan ita ce aqliya din Trump da ita ya zo. Duka gabaki ɗaya shekara hudun da ya yi akan wannan asasin. Wato ke na takaita muku magana. Duka shekara shi huɗu akan wannan asasin ya yi ta. Wanda ya yarda da abin da Trump yake a kai, ba abin da tsari yake a kai ba, ba abin da dokoki suke a kai ba, ba akan abin da shari'a take a kai ba, ba akan abin da tsarin mulki yake a kai ba, wanda ya yarda da abin da Trump ya yarda da shi, ba mutum.